Masu sauraro, da fatan kun wuni lafiya daga nan sashin Hausa na DW. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa takaddama ta kaure kan kasafin kuɗin shekara ta 2024 a Majalisar Dokokin Najeriya.
Yanzu alal misali, za ka gani kuɗaɗen da yake za a kashe na yau da kullum, kaga ya fi abin da za a kashe shi a kan capital.
Ƙasashen Sahel uku da ke ƙarƙashin mulkin soji sun sha alwashin bunƙasa tattalin arziki da inganta rayuwar al'ummarsu. Shin kowace matsala za su iya fuskanta?
In dai za su samu nasara bisa kan abin da suke yi, dole sai sun fuskanci duk wa'annan barazanan da za a sa musu don kar su samu incin kansu.
Idan muka je Kamaru kuwa, Jamus ce ta karrama wasu matan ƙasar da ke fafutukar samar da zaman lafiya. Salihu Adamu Usman shine sunana. Muna tafe da wasu rahotannin baya ga waɗannan, amma kafin sannan ga Abdulrahman Hassan da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Dakarun Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare ta sama da kuma yin lugudan wuta a yankin zirin Gaza bayan da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta ya kammala a yau Juma'a da safe. Yallan hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce ba su ji ɗuriyarsa ba tun ranar 18 ga watan Oktoba. Kotun tsarin mulki a Madagascar ta tabbatar da nasarar da shugaba mai barin gado Andry Rajoelina ya samu. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare ta sama da kuma yin lugudan wuta a yankin zirin Gaza bayan da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta ya kammala a yau Juma'a da safe. Hamas ta bayar da rahoton wani harin sama da ya kashe mutane shidda a Rafa. Sannan ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce mutane 32 sun mutu, a ciki har da ƙananan yara, a harin bam da Isra'ilan ta kai a zirin Gazar. Yanzu haka dubban mazauna yankin sun koma asibitoci da makarantu da suka zama sansanonin wucin gadi na 'yan gudun hijira a duk faɗin zirin Gazar. Majalisar Ɗinkin Duniya da asusun UNICEF na yara ƙanƙana su dukkaninsu sun bayyana takaicinsu a kan al'amarin. Tawagar wakilan Iran ta fice daga tattauna a taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake gudanarwa a birnin Dubai na ƙasar Haɗaɗɗe Daular Larabawa, domin nuna adawa da kasancewar tawagar Isra'ila a taron. Iran na ɗaukar kasancewar Isra'ila a taron na COP 28 a matsayin wanda ya saba manufofi da ƙa'idojin taron. In shi shugaban tawagar Iran, ministan makamashi Ali Akbar. Daga cikin shugabannin ƙasashen duniya 180 da za su kasance a zauren taron kafin a kammala shi, a ciki har da shugaban Isra'ila Isaac Herzog. Iyalan hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce ba su ji ɗuriyarsa ba tun ranar 18 ga watan Oktoba. Sun kuma yi tir da kame da bincike na cin zarafi da ake wasu daga cikin danginsu. A cikin wata sanarwa da suka fitar wanda kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya bayyana, Yallan shugaban sun ce ba su da labarinsa da mai ɗakinsa da kuma ɗansa, wanda ake tsare da su a fadar gwamnatin. Sannan sun ce da yawa daga cikin iyalansu na fuskantar kamu da kuma bincike daga hukumomin soji. A ranar Lahadin da ta gabata, wasu mutanen da ba a san ko suwaye ba sun yi awon gaba da Ali Bey Mahajub, wani babban jami'in banki kuma kawun Bazoum. Yayin da a ranar 9 ga watan Nuwamba sanarwar iyalan ta ce an cafke Ali Mabaruk, basaraken gargajiya kuma ɗan uwar matar Bazoum ɗin, a kudancin Damagaram. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Sojoji a ƙasar Gini Bissau sun ce sun kama shugaban rundunar sojin Gandiroba, wanda aka yi gumurzu da sojojin rundunarsa a daren jiya Alhamis da dakarun da ke yin biyayya ga gwamnatin. Kakakin rundunar sojojin ƙasar na Gini Bissau, Kyaftan Jorgito Biyage, Ya ce ya zuwa yanzu sun shawo kan lamarin kuma sun kame jagoran sojin da suka yi boran, Kanar Victor Chango. Sojojin na rundunar tsaro ta Garde Nationale sun je suka kuɓutar da wasu ministoci biyu da ake tsare da su ana masu tambayoyi a ofishin 'yan sanda kafin daga bisani sojojin gwamnatin su sake kama su. Ministocin na tattalin arziki da sakataren baitulmalin ƙasar an tsare su ne a ofishin 'yan sanda ana masu tambayoyi kan batun cire kuɗi dala miliyan 10 daga asusun gwamnati. Kotun tsarin mulki a Madagascar ta tabbatar da nasarar da shugaba mai barin gado Andry Rajoelina ya samu a zagaye na farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 16 ga watan Nuwamba, wanda 'yan adawa suka yi ƙorafin cewar an tafka maguɗi. Kotun kolin ta yi watsi da ƙararraki da dama daga 'yan adawar na neman a soke zaɓen. Wannan nasara ta baiwa Andry Rajoelina mai shekaru 49 damar yin wa'adi na biyu, wanda dama aka taɓa zaɓa a shekara ta 2018, bayan can da farko ya kasance a kan karagar mulki bayan wani bore da ya hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Marc Ravalomanana a shekara ta 2013. A tsakiyar watan Disamba ne aka shirya gudanar da bikin rantsar da shi. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To a gaida Abdulrahman Hassan da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A rahotannin namu za ku ji dalilin da ya sa Nijar ta jingine yarjejeniyar da ke tsakaninta da ƙungiyar tarayyar Turai EU kan 'yan gudun hijira. Muna kuma tafe da shirye-shiryen dandalin matasa da je ka karu, amma bari mu fara shirin daga ƙasar da tafi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka. Wata takaddama ta kaure a Majalisar Dattawan Najeriya kan kasafin kuɗin shekara ta 2024 da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gabatar, inda aka ware wa fannin tsaro kaso mafi tsoka na kashi 11 da miliyan 800. Shin ko me ake fatan gani kan kasafin kuɗin da shugaba Tinubu ya yi wa lakabi da sabunta fatan alkhairi ga 'yan Najeriya? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Kasafin kuɗin na shekara ta 2024 da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar ya bar baya da ƙura, inda bayan ƙorafe-ƙorafe da cewa kwali ne ya ajiye wa 'yan majalisar a gabansu ba tare da cikakken bayanai ba, aka samu warware zare da abawa na kasafin kuɗin. Abin da ya nuna cewa sassan tsaro, ilimi da kula da lafiya su ne ke da kaso mafi tsoka. Kasafin kuɗi na naira tiriliyan 27.7 na da gibi na kashi 3.88. To shin yaya masana ke kallon kasafin kuɗin ne da shugaban na Najeriya yi wa take na sabunta fata ga 'yan ƙasar? Malam Abubakar Ali masanin tattalin arziki ne da ke Abuja.
Zai amfane su ta hanyar rayuwarsu, musamman idan aka duba yanzu abin da ya addabi kowa shine tsadan wato rayuwa, tsadan kuɗin abinci. Ga ɓangaren noma, irin kuɗaɗen da ake sayarwa na gudanar da gwamnati na tarayya da na jihohi, har yanzu abin ya gagari kundila, an kasa ragewa. Yanzu alal misali za ka gani kuɗaɗen da yake za a kashe na yau da kullum, wato abin da ake ce mata recurrent expenditure, kaga ya fi abin da za a kashe shi akan capital.
Sashen tsaro dai shine ya samu kaso mafi tsoka na kasafin kuɗin na baɗi, inda aka keɓe mashi kashi 11.88. A baya ma dai haka sashen tsaron ya yi ta laƙun maƙudan kuɗaɗe a Najeriya, amma maimakon samun ci gaba, taɓarɓarewa al'amurra suka rinƙa yi a yankuna da dama, inda hatta zuwa gona ya gagari mutane da suke yankunan karkara. Shin wani sauyi wannan zai iya samarwa ne a yunkurin da ake yi a yanzu na kyautata yanayin tsaro a Najeriya? Dr. Kabir Adamu masani ne a fannin tsaro da ke cibiyar Beacon da ke Abuja.
Lalle haka ita waccan gwamnatin na shugaba Buhari ta shuɗe ta yi ta yi, amma kasafai ba za ka iya cewa mun ga wani ci gaba ba. A taƙaice dai akwai fahimtar da ake da shi Na cewa kuɗaɗen nan suna sulalewa ta wayansu hanyoyi wanda bai dace ba. Duk da yake a ɗayan wani ɓangaren kuma kana iya cewa tsadar rayuwa da irin canje-canje da ita kanta gwamnati ta yi zai shafi ɓangaren tsaron. Kusan ma za mu iya cewa majalisa kamata yi ta ringa irin wannan oversight ɗin na amfani da kimiyya da sa ido da bibiya, abin da bature yake ce monitoring and evaluation.
Yayin da 'yan majalisar suka fara aiki na tantance wannan kasafin kuɗi na shekara 2024, batun ci gaba da karɓo bashi na cikin batutuwan da ake nuna damuwa a kansu. To sai dai Honorable Abubakar Kabir Bichi, shugaban kwamitin kula da kasafin kuɗi na Majalisar Wakilan Najeriya, ya ce shi bai ga abin ɗaga hankali ba akan batun karɓo bashi.
To a taƙaice shi fa bashi in za a yi ayyuka ba laifi ba ne. Saboda haka in za a yi ciwo bashi a yi aikin hanya, a zo a gina titin jirgin ƙasa, a zo a gina makarantu, a gina asibiti, ba laifi ba ne.
Amma ga 'yan ƙasar duka wannan dogon turanci ne. Abinda suke buƙata shine samun sauƙi na rayuwa da ta yi masa tsanani. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To wannan da yana ɗaya daga cikin labaran da muka wallafa muku a shafinmu na intanet dw.com/hausa, haka kuma a manhajar mu ta sada zumunta ta Facebook za ku iya zuwa domin tafka muhawara. Mustapha Ahmad Zazzau, Nasiru Usman da Sabiu Muhammad duk suna tare da mu kai tsaye. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu karanto ra'ayoyinku nan gaba. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun sha alwashin bunƙasa harkokin ci gaba a ƙasashensu. Ƙasashen uku da suka kafa ƙungiyar AES sun ɗauki wannan alkawarin ne bayan kammala taron da suka gudanar a birnin Bamako na ƙasar Mali. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da wannan rahoton.
Ta la'akari da manyan ƙalubale da batutuwan da ke da alaƙa da girka ƙungiyar, ganin halin da siyasar duniya ke ciki yanzu haka, a cewar ministocin uku, jajircewar da shugabannin ƙasashen uku suka yi tare da halin juriya da al'ummomin ƙasashen ke nunawa duk da tarin wahalhalu da suke fuskanta ta sabili da tsauraran matakai da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke ɗauka a kansu. Hakan wata dama ce ga waɗannan ƙasashe ta kaiwa ga tudun mun tsira a ƙoƙarin da suke na samun cikakken 'yanci da kuma ƙarfafa zamantakewa da tattalin arziki a yankin na Sahel. Da yake magana a yayin wannan zaman taro, ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangare ya ce wannan ƙungiya za ta yi ƙoƙarin kaucewa fadawa a tarkon da sauran ƙungiyoyi irin su ECOWAS suka fada.
L'Alliance des États du Sahel est une alliance.
Ya ce wannan ƙungiya ta AES haɗin gwiwa ne na kokowa don ƙasashen mu su rayu. Mun girka ta ne don ganin a nan gaba wani bai yi mana shishigi wajen zaɓen waɗanda za su jagoranci ƙasashenmu ba. Don ganin mun kawo ƙarshen tsarin yaudara na wawushe dukiyoyinmu. Don ganin mun kawo ƙarshen fakewa da wata ƙasa domin kawo cikas ga ƙasa makwabciya. Dangane da tsarin ita wannan ƙungiya, za mu yi shi ne yadda kowa zai ga sakamako a ƙasa. Don haka Afirka gaba ɗayanta ta zuba idanu daga yadda waɗannan ƙasashe za su yi a ƙoƙarinsu na samun 'yanci da ƙarfafa zamantakewa.
D'intégration et de solidarité agissante.
Sai dai da yake magana kan taron, Malam Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar farar hula ta Muryar Talaka, mai magana da yan waɗanda ba su da bakin magana, ya ce kokowa ce ta neman kare mutunci da kima ta waɗannan ƙasashe.
Gungu ne wanda ake neman ta hanyar shi a ceto waɗannan ƙasashe namu daga cikin yanayi na danniya ko na mallaka ko na rashin inci wanda muka jima a cikin shi. Ya sa amfani na talakawa na waɗannan ƙasashe uku a gaba a cikin hulɗa ko diplomasiya wadda za mu yi da duniya duka gaba ɗaya.
Wannan sabon tsari dai na hulɗa da ƙasashen uku suka ƙirƙiro bisa ƙarfafa hidimar tsaro ta haɗin gwiwa da samar da ingantacciyar diplomasiya da ci gaba mai inganci za ta zama tsarin haɗin gwiwa mai cike da dabaru da hikima, wanda kuma za a yi shi ba tare da duk wani tsoma baki na wata ƙasa ta waje ba, a cewar ministocin da suka yi wannan zama. To kowane irin ƙalubale ne waɗannan ƙasashe za su iya fuskanta a cikin wannan tafiya? Mamman Bashar ɗan jarida ne mai sharhi kan harkokin siyasa da dokokin shari'a.
In dai za su samu nasara bisa kan abin da suke yi, dole sai sun fuskanci duk wa'annan barazanan ko wani neman tarnaki da za a sa musu don kar su samu incin kansu.
Ministocin uku dai sun jaddada goyon bayansu da kuma jinjinawa ta musamman zuwa ga jami'an tsaron ƙasashen uku da ke fama dare da rana wajen samar da tsaro a yankin da ake fama da tarin matsaloli na ta'addanci, musamman ma rundunar sojojin fama ta ƙasar Mali da suka yi ƙoƙarin ƙwato birnin Kidal da ya kasance a hannun 'yan tawaye tsawon shekaru sama da 10. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin bari kuma mu tafi Kamaru.
Jamus ta karrama wasu mata uku da suka yi fice wajen fafutukar kare hakkin mata a ƙasar ta Kamaru da lambar yabo ta wannan shekarar. Matan su ne Martha Wando da Esther Oman da kuma Sally Umbomen, waɗanda membobi ne na ƙungiyar samar da zaman lafiya a ƙasar ta First National Women's Convention for Peace in Cameroon, wadda ke aiki kafaɗa da kafaɗa da shirin matasa na DW wato 77%. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya yi nazari kan gudumawar waɗannan matan, ga kuma rahotonsa.
Mata Wandu, wadda lauya ce, ta dukufa matuƙa a ƙauyen Makolo na arewacin ƙasar Kamaru wajen ganin an bar yara suna zuwa makaranta bayan tashin hankalin da ƙasar ta rinka fuskanta tun daga lokacin da 'yan awaren ƙasar na Ambazoniya suka fara tayar da ƙayar baya ta buƙatar ɓallewa a shekarar 2017, rikicin da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 6,000 tare da raba sama da 700,000 da gidajensu, yayin da a gefe guda kuma 'yan Boko Haram ke kai hare-hare suna kashe mutane tare da yin garkuwa da su, suna yi wa mata fyaɗe.
Mon espoir, c'est que toutes les filles et tous les garçons.
Ta ce babban burinta shine ganin yaran sun samu damar zuwa makaranta har iya matakin da suke muradi a rayuwarsu, tare da kawar da tunanin da mutanen yankin ke yi ko kuma camfi na cewa duk wadda ta yi karatun boko to ba ta taɓa zama matar aure ta kirki, kuma ba za ma ta samu miji ba, sai dai kawai ta ɗauki ciki. Wannan abin takaici ne ganin yadda yau sama da shekaru 40 amma har yanzu an gaza kawar da wannan tunani. Wannan shine dalilinmu na faɗakar da jama'a don samun wayewa.
Aussi toujours à sensibiliser les familles.
Asusun tallafa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ana yi wa kashi 30 cikin 100 na 'yan matan kamar aure tun kafin su kai shekaru 18. A nata ɓangaren, Esther Omam, wani asibitin shaka tafi ta samar a ƙauyen da Bunsha da ke kudu maso yammacin Kamaru, ƙarƙashin gidauniyarta ta Reach Out Cameroon, wadda ta shafe sama da shekaru 20 tana agaza mutanen yankin, musamman ma waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, inda take bayar da magunguna kyauta da kuma shawarwari ga dubban marasa lafiyar da ke ziyartar ta a kowane mako. Kasancewar rikice-rikicen da ke faruwa tsakanin sojojin ƙasar da na 'yan aware sun lalata cibiyoyin lafiyar da ke yankin.
There have been a complete break in follow-up of medication for people living with HIV and AIDS.
Ta ce mutanen da ke fama da cuta mai karya garkuwar jiki suna cikin mawuyacin hali sakamakon rashin magunguna, ba ma sa iya zuwa asibitin ganin likita sakamakon halin firgici da kuma ɗimuwa. Matan suna mun korafin rashin samun ingantaccen ruwan sha da ilimi. Ni ma na fuskanci irin wannan matsala. Dalilin kenan da ya sanya nake jin daɗin yadda nake jibantar lamuransu.
To know that we are touching lives, changing lives, and changing the narratives.
Haka zalika, Esther Omam tana ƙoƙarin sama wa matan jari don yaƙar fatara tsakanin al'umma. A birnin Bamenda kuwa da ke arewa maso yammacin Kamaru, Sale Bomen ta yi fice ne wajen gwagwarmayar ƙwato haƙoƙin matan da aka ci wa zarafi, musamman ma waɗanda aka yi wa fyaɗe, kasancewar ita ma daga yankin ta fito, inda take kula da lafiyarsu ta kuma ba su shawarwarin kyautata rayuwarsu ta gaba bayan musguna wadda suka fuskanta.
Most facilities are sexual and reproductive health rights like
Ta ce komai na kiwon lafiya ya taɓarɓare, matan ƙorafi kawai suke sakamakon yadda suka ce an cuce su, an musguna musu, babu wata kariya da suke samu ta fannin tattalin arziki da kuma kiwon lafiya, in da cin zarafi iri-iri.
Do not have it, and they are victims to multiple forms of abuse and violence.
Sali Bomin dai ta zama madubi a bar koyi ga 'yan mata wajen samar da kyakkyawan tsari na shugabanci da ma zaman lafiya a ƙasar Kamaru.
To a gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da wannan rahoto. Shin ko kun san me yasa Jamhuriyar Nijar ta jingine yarjejeniyar da ke tsakaninta da ƙungiyar EU kan 'yan gudun hijira? Don sanin dalili da ma wasu batutuwa, ga sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka tare da Usman Shehu Usman.
A yau jaridar Die Welt ce za ta buɗe mana sharhunan jaridun Jamus, inda ta ce Jamhuriyar Nijar ta jingina yarjejeniyar tsakaninta da ƙungiyar EU kan batun 'yan gudun hijira. Sai jaridar ta ɗora da cewa Nijar ta kasance babbar abokiyar hulɗar Turai wajen daƙile kwararar baƙin haure daga Afirka. Musamman ma dai lokacin tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta mayar da Nijar abun yabo bisa kyakkyawar hulɗa da aiki tare da ake yi da Nijar a kan 'yan gudun hijira. Amma a yanzu gwamnatin mulkin soja ta yi watsi da dokar da ke matuƙar mahimmanci musamman ga shugabannin Turai. Za mu ɗora da jaridar Die Tageszeitung, wacce ita ma ta yi batun Jamhuriyar Nijar da makwabtanta, Jaridar ta ce ficewar Majalisar Ɗinkin Duniya daga Mali da kuma takunkumin da aka ƙaƙaba wa Jamhuriyar Nijar na ƙara wa ayyukan ƙungiyoyin agajin ƙasa da ƙasa wahala. Kai jaridar ta ce zama dai a iya cewa ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya su kansu a yanzu suna neman zama tarihi a yankin, musamman rundunar MINUSMA a Mali. Domin kuwa zuwa ƙarshen watan nan ne ya kamata dukkan dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya su fice daga ƙasar ta Mali, kamar yadda Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana tun a watan Yuni. Wannan dai ya biyo bayan da gwamnatin sojan Mali ta ce su tattara nasu ya nasu su fice daga ƙasar tata. Wannan ficewar dakarun na ƙasashen yamma daga Mali ya kawo babbar barazana ga ƙungiyoyin farar hula da ke aikin agaji a yankin na Sahel. Jaridar Süddeutsche Zeitung ita kuwa ta kalli wannan takaddamar da ƙasashen yamma da wasu shugabannin Afirka ne ta wata fiska ta daban. Jaridar na mai cewa tun da jimawa masu mulkin kama karya sun fi son manufofin Faransa na Afirka, inda ake sa talakawa cikin kunci bisa cin hanci da rashawan shugabanni. Yanzu irin wannan tsarin ya shiga cikin yanayi mai wuya, musamman ma turawan mulkin mallaka daga ƙasar Faransa tare da iyalan Bongo, wato tsohon shugaban ƙasar Gabon, wanda masu bincike ke ƙara bayyana yawan dukiyarsa a Paris. Yanzu komai na fitowa a fili cewa tsari ne na kawar da ido da suka samu daga ƙasar Faransa. Neue Zürcher Zeitung kuwa ta ce amma fa ba a zama ɗaya ba, wato ba kowace ƙasar yammacin Afirka ce take yin adabo da turawan mulkin mallaka. Jaridar na mai cewa Mauritaniya har yanzu wani haske ne da bege, musamman ma dai a baya-bayan nan idan aka kwatanta da ƙasashen yammacin Afirka da Sahel waɗanda suka yi ta fuskantar ruɗanin siyasa ta hanyoyin da ke dagula hankulan ƙasashen Turai. Demokradiyyar Mauritaniya za a iya cewa a gefe guda ita kam tana kyautatuwa.
To a gaida Usman Shehu Usman, to masu sauraro, ƙarshen rahotannin namu ma kenan a yanzu, kuma lokaci ne da muke ban kwana da masu bibiyar mu ta shafinmu na Facebook, amma muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa da kuma manhajar.
Masu sauraro, da fatan kun wuni lafiya daga nan sashin Hausa na DW. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa takaddama ta kaure kan kasafin kuɗin shekara ta 2024 a Majalisar Dokokin Najeriya.
Yanzu alal misali za ka gani kuɗaɗen da yake za a kashe na yau da kullum, kaga ya fi abin da za a kashe shi a kan capital.
Ƙasashen Sahel uku da ke ƙarƙashin mulkin soji sun sha alwashin bunƙasa tattalin arziki da inganta rayuwar al'ummarsu. Shin kowace matsala za su iya fuskanta?
In dai za su samu nasara bisa kan abin da suke yi, dole sai sun fuskanci duk wa'annan barazanan da za a sa musu don kar su samu incin kansu.
Idan muka je Kamaru kuwa, Jamus ce ta karrama wasu matan ƙasar da ke fafutukar samar da zaman lafiya. Salihu Adamu Usman shine sunana. Muna tafe da wasu rahotannin baya ga waɗannan, amma kafin sannan ga Abdulrahman Hassan da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Dakarun Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare ta sama da kuma yin lugudan wuta a yankin zirin Gaza bayan da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta ya kammala a yau Juma'a da safe. Yallan hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce ba su ji ɗuriyarsa ba tun ranar 18 ga watan Oktoba. Kotun tsarin mulki a Madagascar ta tabbatar da nasarar da shugaba mai barin gado Andry Rajoelina ya samu. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare ta sama da kuma yin lugudan wuta a yankin zirin Gaza, bayan da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta ya kammala a yau Juma'a da safe. Hamas ta bayar da rahoton wani harin sama da ya kashe mutane shidda a Rafa. Sannan ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce mutane 32 sun mutu, a ciki har da ƙananan yara, a harin bam da Isra'ilan ta kai a zirin Gazar.
Yanzu haka dubban mazauna yankin sun koma asibitoci da makarantu da suka zama sansanonin wucin gadi na 'yan gudun hijira a duk faɗin zirin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya da asusun UNICEF na yara ƙanƙana su dukkaninsu sun bayyana takaicinsu a kan al'amarin. Tawagar wakilan Iran ta fice daga tattauna a taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake gudanarwa a birnin Dubai na ƙasar Haɗaɗɗe Daular Larabawa, domin nuna adawa da kasancewar tawagar Isra'ila a taron. Iran na ɗaukar kasancewar Isra'ila a taron na COP 28 a matsayin wanda ya saba manufofi da ƙa'idojin taron. In shi shugaban tawagar Iran, ministan makamashi Ali Akbar. Daga cikin shugabannin ƙasashen duniya 180 da za su kasance a zauren taron kafin a kammala shi, a ciki har da shugaban Isra'ila Isaac Herzog. Iyalan hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce ba su ji ɗuriyarsa ba tun ranar 18 ga watan Oktoba. Sun kuma yi tir da kame da bincike na cin zarafi da ake wasu daga cikin danginsu. A cikin wata sanarwa da suka fitar wanda kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya bayyana, yallan shugaban sun ce ba su da labarinsa da mai ɗakinsa da kuma ɗansa wanda ake tsare da su a fadar gwamnatin. Sannan sun ce da yawa daga cikin iyalansu na fuskantar kamu da kuma bincike daga hukumomin soji. A ranar Lahadin da ta gabata, wasu mutanen da ba a san ko suwaye ba sun yi awon gaba da Ali Bey Mahajub, wani babban jami'in banki kuma kawun Bazoum. Yayin da a ranar 9 ga watan Nuwamba sanarwar iyalan ta ce an cafke Ali Mabaruk, basaraken gargajiya kuma ɗan uwar matar Bazoum ɗin a kudancin Damagaram. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Sojoji a ƙasar Gini Bissau sun ce sun kama shugaban rundunar sojin Gandin Roba wanda aka yi gumurzu da sojojin rundunarsa a daren jiya Alhamis da dakarun da ke yin biyayya ga gwamnatin. Kakakin rundunar sojojin ƙasar na Gini Bissau, Kyaftan Jorgito Biyage, ya ce ya zuwa yanzu sun shawo kan lamarin kuma sun kame jagoran sojin da suka yi boran, Kanar Victor Chango. Sojojin na rundunar tsaro ta Garde Nationale sun je suka kuɓutar da wasu ministoci biyu da ake tsare da su ana masu tambayoyi a ofishin 'yan sanda kafin daga bisani sojojin gwamnatin su sake kama su. Ministocin na tattalin arziki da sakataren baitulmanin ƙasar an tsare su ne a ofishin 'yan sanda ana masu tambayoyi kan batun cire kuɗi dala miliyan 10 daga asusun gwamnati. Kotun tsarin mulki a Madagascar ta tabbatar da nasarar da shugaba mai barin gado Andry Rajoelina ya samu a zagaye na farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 16 ga watan Nuwamba, wanda 'yan adawa suka yi ƙorafin cewar an tafka maguɗi. Kotun kolin ta yi watsi da ƙararraki da dama daga 'yan adawar na neman a soke zaɓen. Wannan nasara ta baiwa Andry Rajoelina mai shekaru 49 damar yin wa'adi na biyu, wanda dama aka taɓa zaɓa a shekara ta 2018, bayan can da farko ya kasance a kan karagar mulki bayan wani bore da ya hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Marc Ravalomanana a shekara ta 2013. A tsakiyar watan Disamba ne aka shirya gudanar da bikin rantsar da shi. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To a gaida Abdulrahman Hassan da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A rahotannin namu za ku ji dalilin da ya sa Nijar ta jingine yarjejeniyar da ke tsakaninta da ƙungiyar tarayyar Turai EU kan 'yan gudun hijira.
Muna kuma tafe da shirye-shiryen dandalin matasa da jika ƙaru, amma bari mu fara shirin daga ƙasar da tafi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka. Wata takaddama ta kaure a Majalisar Dattawan Najeriya kan kasafin kuɗin shekara ta 2024 da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gabatar, inda aka ware wa fannin tsaro kaso mafi tsoka na kashi 11 da miliyan 800. Shin ko me ake fatan gani kan kasafin kuɗin da shugaba Tinubu ya yi wa lakabi da sabunta fatan alkhairi ga 'yan Najeriya? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Kasafin kuɗin na shekara ta 2024 da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar ya bar baya da ƙura, inda bayan ƙorafe-ƙorafe da cewa kwali ne ya ajiye wa 'yan majalisar a gabansu ba tare da cikakken bayanai ba, aka samu warware zare da abawa na kasafin kuɗin. Abin da ya nuna cewa sassan tsaro, ilimi da kula da lafiya su ne ke da kaso mafi tsoka. Kasafin kuɗi na naira tiriliyan 27.7 na da gibi na kashi 3.88. To shin yaya masana ke kallon kasafin kuɗin ne da shugaban na Najeriya yi wa take na sabunta fata ga 'yan ƙasar? Malam Abubakar Ali masanin tattalin arziki ne da ke Abuja.
Zai amfane su ta hanyar rayuwarsu, musamman idan aka duba yanzu abin da ya addabi kowa shine tsadan wato rayuwa, tsadan kuɗin abinci. Ga ɓangaren noma, irin kuɗaɗen da ake sayarwa na gudanar da gwamnati na tarayya da na jihohi, har yanzu abin ya gagari kundila, an kasa ragewa. Yanzu alal misali za ka gani kuɗaɗen da yake za a kashe na yau da kullum, wato abin da ake ce mata recurrent expenditure, kaga ya fi abin da za a kashe shi akan capital.
Sashen tsaro dai shine ya samu kaso mafi tsoka na kasafin kuɗin na baɗi, inda aka keɓe mashi kashi 11.88. A baya ma dai haka sashen tsaron ya yi ta laƙun maƙudan kuɗaɗe a Najeriya, amma maimakon samun ci gaba, taɓarɓarewa al'amurra suka rinƙa yi a yankuna da dama, inda hatta zuwa gona ya gagari mutane da suke yankunan karkara. Shin wani sauyi wannan zai iya samarwa ne a yunkurin da ake yi a yanzu na kyautata yanayin tsaro a Najeriya? Dr. Kabir Adamu masani ne a fannin tsaro da ke cibiyar Beacon da ke Abuja.
Lalle haka ita waccan gwamnatin na shugaba Buhari ta shuɗe ta yi ta yi, amma kasafai ba za ka iya cewa mun ga wani ci gaba ba. A taƙaice dai akwai fahimtar da ake da shi na cewa kuɗaɗen nan suna sulalewa ta waɗansu hanyoyi wanda bai dace ba. Duk da yake a ɗayan wani ɓangaren kuma kana iya cewa tsadar rayuwa da irin canje-canje da ita kanta gwamnati ta yi zai shafi ɓangaren tsaron. Kusan ma za mu iya cewa majalisa kamata yi ta ringa irin wannan oversight ɗin na amfani da kimiyya da sa ido da bibiya, abin da bature yake cewa monitoring and evaluation.
Yayin da 'yan majalisar suka fara aiki na tantance wannan kasafin kuɗi na shekara 2024, batun ci gaba da karɓo bashi na cikin batutuwan da ake nuna damuwa a kansu. To sai dai Honorable Abubakar Kabir Bichi, shugaban kwamitin kula da kasafin kuɗi na Majalisar Wakilan Najeriya, ya ce shi bai ga abin ɗaga hankali ba akan batun karɓo bashi.
To a taƙaice shi fa bashi in za a yi ayyuka ba laifi ba ne. Saboda haka in za a yi ciwo bashi a yi aikin hanya, a zo a gina titin jirgin ƙasa, a zo a gina makarantu, a gina asibiti, ba laifi ba ne.
Amma ga 'yan ƙasar duka wannan dogon turanci ne. Abin da suke buƙata shine samun sauƙi na rayuwa da ta yi masa tsanani. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To wannan da yana ɗaya daga cikin labaran da muka wallafa muku a shafinmu na intanet dw.com/hausa, haka kuma a manhajar mu ta sada zumunta ta Facebook za ku iya zuwa domin tafka muhawara. Mustapha Ahmad Zazzau, Nasiru Usman da Sabiu Muhammad duk suna tare da mu kai tsaye. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu karanto ra'ayoyinku nan gaba. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun sha alwashin bunƙasa harkokin ci gaba a ƙasashensu. Ƙasashen uku da suka kafa ƙungiyar AES sun ɗauki wannan alkawarin ne bayan kammala taron da suka gudanar a birnin Bamako na ƙasar Mali. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da wannan rahoton.
Ta la'akari da manyan ƙalubale da batutuwan da ke da alaƙa da girka ƙungiyar, ganin halin da siyasar duniya ke ciki yanzu haka, a cewar ministocin uku, jajircewar da shugabannin ƙasashen uku suka yi tare da halin juriya da al'ummomin ƙasashen ke nunawa duk da tarin walhalu da suke fuskanta ta sabili da tsauraran matakai da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke ɗauka a kansu.
Hakan wata dama ce ga waɗannan ƙasashe ta kaiwa ga tudun mun tsira a ƙoƙarin da suke na samun cikakken 'yanci da kuma ƙarfafa zamantakewa da tattalin arziki a yankin na Sahel. Da yake magana a yayin wannan zaman taro, ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangare ya ce wannan ƙungiya za ta yi ƙoƙarin kaucewa faɗawa a tarkon da sauran ƙungiyoyi irin su ECOWAS suka faɗa.
L'Alliance des États du Sahel est une alliance.
Ya ce wannan ƙungiya ta AES haɗin gwiwa ne na kokowa don ƙasashen su rayu. Mun girka ta ne don ganin a nan gaba wani bai yi mana shishigi wajen zaɓen waɗanda za su jagoranci ƙasashenmu ba. Don ganin mun kawo ƙarshen tsarin yaudara na wawushe dukiyoyinmu. Don ganin mun kawo ƙarshen fakewa da wata ƙasa domin kawo cikas ga ƙasa makwabciya. Dangane da tsarin ita wannan ƙungiya, za mu yi shi ne yadda kowa zai ga sakamako a ƙasa. Don haka Afirka gaba ɗayanta ta zuba idanu daga yadda waɗannan ƙasashe za su yi a ƙoƙarinsu na samun 'yanci da ƙarfafa zamantakewa.
D'intégration et de solidarité agissante.
Sai dai da yake magana kan taron, Malam Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar farar hula ta Muryar Talaka, mai magana da yan waɗanda ba su da bakin magana, ya ce kokowa ce ta neman kare mutunci da kima ta waɗannan ƙasashe.
Gungu ne wanda ake neman ta hanyar shi a ceto waɗannan ƙasashe namu daga cikin yanayi na danniya ko na mallaka ko na rashin inci wanda muka jima a cikin shi. Ya sa amfani na talakawa na waɗannan ƙasashe uku a gaba a cikin hulɗa ko diplomasiya wadda za mu yi da duniya duka gaba ɗaya.
Wannan sabon tsari dai na hulɗa da ƙasashen uku suka ƙirƙiro bisa ƙarfafa hidimar tsaro ta haɗin gwiwa da samar da ingantacciyar diplomasiya da ci gaba mai inganci za ta zama tsarin haɗin gwiwa mai cike da dabaru da hikima, wanda kuma za a yi shi ba tare da duk wani tsoma baki na wata ƙasa ta waje ba, a cewar ministocin da suka yi wannan zama. To kowane irin ƙalubale ne waɗannan ƙasashe za su iya fuskanta a cikin wannan tafiya? Mamman Bashar ɗan jarida ne mai sharhi kan harkokin siyasa da dokokin shari'a.
In dai za su samu nasara bisa kan abin da suke yi, dole sai sun fuskanci duk wa'annan barazanan ko wani neman tarnaki da za a sa musu don kar su samu incin kansu.
Ministocin uku dai sun jaddada goyon bayansu da kuma jinjinawa ta musamman zuwa ga jami'an tsaron ƙasashen uku da ke fama dare da rana wajen samar da tsaro a yankin da ake fama da tarin matsaloli na ta'addanci, musamman ma rundunar sojojin fama ta ƙasar Mali da suka yi ƙoƙarin ƙwato birnin Kidal da ya kasance a hannun 'yan tawaye tsawon shekaru sama da 10. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin bari kuma mu tafi Kamaru. Jamus ta karrama wasu mata uku da suka yi fice wajen fafutukar kare hakkin mata a ƙasar ta Kamaru da lambar yabo ta wannan shekarar. Matan su ne Martha Wando da Esther Oman da kuma Sally Umbomen, waɗanda membobi ne na ƙungiyar samar da zaman lafiya a ƙasar ta First National Women's Convention for Peace in Cameroon, wadda ke aiki kafaɗa da kafaɗa da shirin matasa na DW wato 77%. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya yi nazari kan gudumawar waɗannan matan, ga kuma rahotonsa.
Mata Wandu, wadda lauya ce, ta dukufa matuƙa a ƙauyen Makolo na arewacin ƙasar Kamaru wajen ganin an bar yara suna zuwa makaranta bayan tashin hankalin da ƙasar ta rinka fuskanta tun daga lokacin da 'yan awaren ƙasar na Ambazoniya suka fara tayar da ƙayar baya ta buƙatar ɓallewa a shekarar 2017, rikicin da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 6,000 tare da raba sama da 700,000 da gidajensu, yayin da a gefe guda kuma 'yan Boko Haram ke kai hare-hare suna kashe mutane tare da yin garkuwa da su, suna yi wa mata fyaɗe.
Mon espoir, c'est que toutes les filles et tous les garçons.
Ta ce babban burinta shine ganin yaran sun samu damar zuwa makaranta har iya matakin da suke muradi a rayuwarsu, tare da kawar da tunanin da mutanen yankin ke yi ko kuma camfi na cewa duk wadda ta yi karatun boko to ba ta taɓa zama matar aure ta kirki, kuma ba za ma ta samu miji ba, sai dai kawai ta ɗauki ciki. Wannan abin takaici ne ganin yadda yau sama da shekaru 40 amma har yanzu an gaza kawar da wannan tunani. Wannan shine dalilinmu na faɗakar da jama'a don samun wayewa.
Aussi toujours à sensibiliser les familles.
Asusun tallafa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ana yi wa kashi 30 cikin 100 na 'yan matan Kamar aure tun kafin su kai shekaru 18. A nata ɓangaren, Esther Omam, wani asibitin shaka tafi ta samar a ƙauyen da Bunsha da ke kudu maso yammacin Kamaru, ƙarƙashin gidauniyarta ta Reach Out Cameroon, wadda ta shafe sama da shekaru 20 tana agaza mutanen yankin, musamman ma waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, inda take bayar da magunguna kyauta da kuma shawarwari ga dubban marasa lafiyar da ke ziyartar ta a kowane mako. Kasancewar rikice-rikicen da ke faruwa tsakanin sojojin ƙasar da na 'yan aware sun lalata cibiyoyin lafiyar da ke yankin.
There have been a complete break in follow-up of medication For people living with HIV and AIDS.
Ta ce mutanen da ke fama da cuta mai karya garkuwar jiki suna cikin mawuyacin hali sakamakon rashin magunguna, ba ma sa iya zuwa asibitin ganin likita sakamakon halin firgici da kuma ɗimuwa. Matan suna mun ƙorafin rashin samun ingantaccen ruwan sha da ilimi, ni ma na fuskanci irin wannan matsala. Dalilin kenan da ya sanya nake jin daɗin yadda nake jibantar lamuransu.
To know that we are touching lives, changing lives, and changing the narratives.
Haka zalika Esther Omam tana ƙoƙarin sama wa matan jari don yaƙar fatara a tsakanin al'umma. A birnin Bamenda kuwa da ke arewa maso yammacin Kamaru, Sale Bomen ta yi fice ne wajen gwagwarmayar ƙwato haƙoƙin matan da aka ci wa zarafi, musamman ma waɗanda aka yi wa fyaɗe, kasancewar ita ma daga yankin ta fito, inda take kula da lafiyarsu ta kuma ba su shawarwarin kyautata rayuwarsu ta gaba bayan musguna wadda suka fuskanta.
Most facilities are sexual and reproductive health rights like
Ta ce komai na kiwon lafiya ya taɓarɓare, matan ƙorafi kawai suke sakamakon yadda suka ce an cuce su, an musguna musu, babu wata kariya da suke samu ta fannin tattalin arziki da kuma kiwon lafiya, in da cin zarafi iri-iri.
Do not have it, and they are victims to multiple forms of abuse and violence.
Sally Bomin dai ta zama madubi a bar koyi ga 'yan mata wajen samar da kyakkyawan tsari na shugabanci da ma zaman lafiya a ƙasar Kamaru.
To a gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da wannan rahoto. Shin ko kun san me yasa Jamhuriyar Nijar ta jingine yarjejeniyar da ke tsakaninta da ƙungiyar EU kan 'yan gudun hijira? Don sanin dalili da ma wasu batutuwa, ga sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka tare da Usman Shehu Usman.
A yau jaridar Die Welt ce za ta buɗe mana sharhunan jaridun Jamus, inda ta ce Jamhuriyar Nijar ta jingina yarjejeniyar tsakaninta da ƙungiyar EU kan batun 'yan gudun hijira. Sai jaridar ta ɗora da cewa Nijar ta kasance babbar abokiyar hulɗar Turai wajen daƙile kwararar baƙin haure daga Afirka. Musamman ma dai lokacin tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta mayar da Nijar abun yabo bisa kyakkyawar hulɗa da aiki tare da ake yi da Nijar a kan 'yan gudun hijira. Amma a yanzu gwamnatin mulkin soja ta yi watsi da dokar da ke matuƙar mahimmanci musamman ga shugabannin Turai. Za mu ɗora da jaridar Die Tageszeitung, wacce ita ma ta yi batun Jamhuriyar Nijar da makwabtanta. Jaridar ta ce ficewar Majalisar Ɗinkin Duniya daga Mali da kuma takunkumin da aka ƙaƙaba wa Jamhuriyar Nijar na ƙara wa ayyukan ƙungiyoyin agajin ƙasa da ƙasa wahala. Kai jaridar ta ce zama dai a iya cewa ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya su kansu a yanzu suna neman zama tarihi a yankin, musamman rundunar MINUSMA a Mali. Domin kuwa zuwa ƙarshen watan nan ne ya kamata dukkan dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya su fice daga ƙasar ta Mali, kamar yadda Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana tun a watan Yuni. Wannan dai ya biyo bayan da gwamnatin sojan Mali ta ce su tattara nasu ya nasu su fice daga ƙasar tata. Wannan ficewar dakarun na ƙasashen yamma daga Mali ya kawo babbar barazana ga ƙungiyoyin farar hula da ke aikin agaji a yankin na Sahel. Jaridar Süddeutsche Zeitung ita kuwa ta kalli wannan takaddamar da ƙasashen yamma da wasu shugabannin Afirka ne ta wata fiska ta daban. Jaridar na mai cewa tun da jimawa masu mulkin kama karya sun fi son manufofin Faransa na Afirka, inda ake sa talakawa cikin kunci bisa cin hanci da rashawan shugabanni. Yanzu irin wannan tsarin ya shiga cikin yanayi mai wuya, musamman ma Turawan mulkin mallaka daga ƙasar Faransa tare da iyalan Bongo, wato tsohon shugaban ƙasar Gabon, wanda masu bincike ke ƙara bayyana yawan dukiyarsa a Paris. Yanzu komai na fitowa a fili cewa tsari ne na kawar da ido da suka samu daga ƙasar Faransa. Neue Zürcher Zeitung kuwa ta ce, amma fa ba a zama ɗaya ba, wato ba kowace ƙasar yammacin Afirka ce take yin adabo da Turawan mulkin mallaka. Jaridar na mai cewa Mauritaniya har yanzu wani haske ne da bege, musamman ma dai a baya-bayan nan, Idan aka kwatanta da ƙasashen yammacin Afirka da Sahel, waɗanda suka yi ta fuskantar ruɗanin siyasa ta hanyoyin da ke dagula hankulan ƙasashen Turai. Dimokuraɗiyyar Mauritaniya za a iya cewa a gefe guda ita kam tana kyautatuwa.
To a gaida Usman Shehu Usman, to masu sauraro, ƙarshen rahotannin namu ma kenan a yanzu, kuma lokaci ne da muke ban kwana da masu bibiyar mu ta shafinmu na Facebook, amma muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.